Senate President Kirista ne. APC National Chairman Kirista ne. INEC Chairman Kirista ne. A EFCC boss Kirista ne. Chairman na ICPC Kirista ne. Director na DSS Kirista ne. Minista na FCT Kirista ne. Sakataren gwamnatin tarayya SGF Kirista ne. Minister of Defense Kirista ne. Chief of Defense, Chief of Armed Defense Kirista ne. IG na ƙasa Kirista ne. First Lady Kirista ce. Amma saboda renin hankali kaji ana cewa wai Muslim Muslim ticket aka yi a Najeriya, don haka a canja Kashim Shettima, a canja waye waye. Duk waɗannan mukarraban Kiristoci ne, amma saboda renin hankali a dinga cewa wai an yi Muslim Muslim ticket, da haka an cirguna wa Kiristoci, an mayar da su baya, bayan dukkanin wani jigajigan mukamai na ƙasar nan yana hannun Kiristoci. To ya kamata a dinga saurara mana da maganar kabilancin addinin nan fa, saboda mu ma fa idan muka fara kabilancin nan na addini ba za a ji da kyau ba. Magana ta gaskiya kenan. Ba wani mutum da zai zo ya dinga cewa wai a canja Kashim, aiki Muslim Muslim ticket ne, sai an canja, sai an yi waye. Duk wayannan mukarrabai masu faɗa a Kiristoci ne. Mu ba mu ce komai ba. An gama zazige mu a wannan gwamnatin gaba ɗaya, mukarraban gwamnatin Kiristoci duk ba mu ce komai ba, ba mu yi korafi ba, sai dai a dinga korafi ana cewa wai vice president wai Kirista ne, waye Kirista ne. To billahi allazi la ilaha illa hu, wannan ticket ɗin da kuke kallo na Muslim Muslim, nan gani nan bari, nan gani nan bari, banda ma dai kan karasa karin magana da na karasa ta. Wallahi Kashim zama daram, Asiwaju zama daram. Ba wani magana wai ka ce mutane an yi wani Muslim Muslim ticket. Sai ka je ka bincika ka ji ya mukaman ƙasar suke, ya aka yi kasafin mukaman ƙasar. Saboda ma an rena mu, ba mu muke da babban kaso ba ma a ƙasar, amma mu da mu kawo wannan tribalism din ba, ba mu kawo wannan vandalism din ba. Sannan a dinga zuwa ana cewa wai ana kashe Kiristoci, ana kashe waye waye. Musulmai dubu nawa aka kashe? Laifin ma jagororin musuluncin namu ne da har wani munafiki zai dinga tafiya yana zuwa yana haɗo munafunci da wannan tsinanniyar, la'ananniyar, tozartacciyar ƙasar America. Ana cewa mutane wani wai a Najeriya ana wofantar da Kiristoci, ana kaza. A uwarku ake wofantar da su? Waye wofantar da su? Irin iskancin da ma suke mana mun shi za mu musu za su sha ne. Saboda haka Muslim Muslim ticket dar, babu canji wallahi, babu sassauci. Musulmai, ku dawo cikin hayyacinku. Magana ake yi ta political revolution. Wannan magana da ake yi ba magana ce da za mu yi sako-sako ba, ba magana ce ta wai addini ko a magana ake ta dole ma sai an samu nutsuwa. Dan muna karewa, muna ratsewa, nuna kabilancin addini ba zai sa mutum ya zo kuma shi ke ne rena mu, ya dinga mana hawan kawara. Wannan tikitin da ya rage mana na Muslim Muslim shi ma to so kuke gaba ɗaya ma a baku ƙasar kenan. Kun riƙe wannan jigajigan mukarraban guraren, sannan kuma mu dan mukamin da ya rage mana vice president da muke da shi, shi kuka sa wa ido kawai sai an cire shi, sai an yi kaza, sai an sa Kirista. Ba za a saka ba.
Mai yawan istighfari ko bai faɗi damuwarsa ba, Allah yana biya masa damuwarsa. Duk yadda kake cikin kacaniya, kar a same ka da wasa da astaghfirullah, astaghfirullah, musamman a ƙarshen dare. Mu riƙa yawan dagewa, 3 na dare, 4 na dare zuwa 5 na dare, a same ka da yawan istighfari. Masu istighfari ko ba su faɗi damuwarsu ba, Allah yana riskan bukatunsu ya biya musu, har ma a biya musu damuwar da ma Allah ya san akwai da sai ya biya musu.